Big Ladies, kashi na 13. Nisa Zilat ta yi tana tunani barkatai, ta ma rasa me za ta tunano. Cikin dakiya ta ce, "Yanzu na gane inda bakin zaren yake. Khalil, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ba komi, Anti Zilat, amma yanzu me yasa kike ce kin gano inda bakin zaren yake? Wani abu ne? Ba komi Khalil, tufkar hanci dai kawai zan yi, kar ka damu. Yanzu ka nuna min kicin ɗin gidan nan, kuma a bani key ɗin ɗakin nan da na part ɗinmu da naku duka. Shikenan, an gama anti, zo mu je, ya faɗa yana gaba, ita ma ta mara mishi baya. Bayan fitar da suka yi, har general parlour gidan ya kai ta kicin tare da nuna mata duk inda kayan abincin su yake. Dubawa ta yi ta ga abin da babu da wanda take so ta yi amfani da shi, ta gaya Khalil, shi kuma ya fita ya siyo mata. Aikin abinci ta fara yi hankalinta kwance. Tana cikin yi ta ji an finciko ta ta baya. Juyowar da za ta yi ta ga budurwar da ba za ta wuce sa'ar ta ba. Lawisat ce ke tsaye a gabanta tana mata wani ɗan iskan kallo. Cikin tsiwa ta ce, "Ke wace ce da zaki shigo wa mutane kicin kai tsaye har kina wani haɗa girki?" Juyawa Zila ta yi ta ci gaba da aikinta, ko kallon inda Lawisat take bata ƙara yi ba. Haka ba ƙaramin ƙara ƙular da Lawisat ta yi ba, domin Ami ce daman ta turo ta ta yi mata rashin kunya, domin ta ga shigar su kicin ɗin ita da Khalil, kuma ta ga fitar shi. Da ƙarfi Lawisat ta finciko ta, sai da shinkafar da ta ɗebo ta zube ta watse. Cikin sauri ta dafa tebul ɗin da ke wurin, ganin za ta faɗi, idonta ta rintse da ƙarfi, domin Lawisat ta hasala ta sosai, amma ba ta son ta kula ta yanzu, ta fi so sai mijinta ya samu lafiya. Haka ya sa ta raɓa ta gefenta ta wuce. Dariya sosai Lawisa ta saki ganin yadda Zila ta fita kicin ɗin, haka ta biyo bayan ta har falo tana dariya. Ganin haka ya sa Jidda da Ami da ke zaune a falo su ma suka saka dariya. "Ke busasshiyar amarya, zo nan," cewan Ami. Tsaya cak Zila ta yi da tafiyar da take, amma bata juyo ba. Takowa Ami ta har ta zo gunta ta dafa kafaɗarta, kannan ta ce, "Ina miki barka da zuwa wannan makabartar, domin ki sani wannan gidan tamkar makabarta yake a gare ki. Kin yi babban kuskuren shigowar daular da baki san asalinta ba. Amma da sannu zan gyara miki kuskuren ki." Shiru tai tana karewa Muslat ɗin kallo. Yanda ta ganta ta san ko ita mace ta burge ta, balle namiji. Nisa ta yi kannan ta kawo bakinta daidai kunnenta ta ci gaba da faɗan mata, "Wannan keɓantacciyar fadar da kike hari tawa ce ni kaɗai, kuma mallaki na ce, babu wata halittar da za ta mallake ta muddin ina numfashi." Tana gama faɗin haka ta juyo, aiko suka ido huɗu da Khalil da Suraj. Waskiya ta yi tare da zagayawa ta bar gurin. Da kallo duk suka bi ta har da Muzilat ɗin. Sarrafa maganganun Amme cikin ranta take, tana son ta fahimta abin da Amin ke nufi amma ta kasa, haka yasa ta juya ta bar gurin. Ita ma su Khalil suka mara mata baya. Tana shiga bedroom ta zauna a bakin gado tana kallon Ashfaq. A haka suka shigo suka same ta. Cikin tausaya Khalil ya ce, "Dan Allah Anti Zee, ki yi haƙuri da abin da Amme ta yi miki." "Ya isa Khalil, kar ka damu, duk abin da take dan kanta. Fata na yanzu shine Allah ya ba wa yayanku lafiya, domin ina da tunanin akwai wani abin wanda bamu sani ba." "Haka ne, gaskiya ne. Yanzu ya kike ganin za a yi?" cewan Khalil ɗin. Shiru tai bata ce komai ba, ta kuma rufe idanunta kamar mai bacci. Ganin haka yasa duk suka yi shiru. Ita ko a haka ɗin da take ɗan bacci ne ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji an ce, "Assalamu alaikum Muzilat." Ita ma amsa ta duk cikin bacci ta ce, "Alaikum salam malamina." Murmushi wanda ta kira da malamin ta yi kannan ce, "Ki tashi ki wa mijinki magani Muzilat, wannan ciwon da aka kwantar da shi yana da manufa. Ki gaggawa nemo mishi waɗannan abubuwan domin ki karya sihirin da ke jikin shi." Abubuwan da za ta nema ya shiga gaya mata. Kannan daga ƙarshe ce, "Idan kika kammala komai za ki shafa masa wannan azzakarinsa. Wannan shine harin duk wanda ke bibiyar sha da shari duk cikin kwana 3 nan, domin komai ya kusa bayyana. Ki yi da gaske Muzilat, ki yi cikin amincin Allah tare da yaƙini, kuma ki dage da addu'a. Insha Allah wata ran sai labari, kuma azzalumai ba za su yi nasara a kanku ba." "Na gode sosai malamina, kuma yanzu zan fara da izinin Allah." "To Muzilat, na barki lafiya." Su dai su Suraj kallon ta kawai suke yadda take mitsi-mitsi da baki kuma tana murmushi. Kamun su yi wani yunƙuri kawai suka ga ta buɗe idanunta a zabure tana salati kamun ta shigo tunanin abin da malaminta ya gaya mata a cikin bacci. Cikin sauri ta miƙe tare da nufar jakar kayanta. Wata fefa ta ɗauko ta shiga rubutun abubuwan da take buƙata. Sai da ta gama kannan ta ba Khalil ta ce, "Ina buƙatan waɗannan abubuwan, please." "Shikenan, yanzu zan nemo miki." Juyawa ta yi ta ga Suraj ta ce, "Don Allah ka ɗauko min bestie ɗina, domin ita ce kawai za ta iya taya ni abin da zan yi." "Wace ce bestie?"
Sorry, Ashmat ƙanwarku. Ok, zuwa gobe zan ɗauko ta insha Allahu. Haka suka watse kowa da abin da ke ran shi. Japan, zaune take a falonta ita kaɗai tana kallon TV, wayarta ce ta yi ƙara, tana duba ta ga Hajiya Munirat ce. Murmushi ta yi kannan ta ɗaga wayar cikin barikanci ta ce, "Ƙawa, ya aka yi ne?" Ban ji me Hajiya Munirat ta ce ba, sai gani na yi ta yi dariya tana faɗin, "Baki da dama ƙawata, ku shigo to." Tana gama faɗin haka ta yanke wayar. Shigowa suka yi kowacce cikin arniyar shiga kamar yadda suka saba dukkansu. Risha, Tina, Kushfa, sai Saniyan, sai kuma Hajiya Munira da ta yi musu jagora. Wani irin ɗan iskan kallo wannan hamshakiyar Hajiya ke bin su da shi, domin mata ne iya mata, komi gashi a bayyane a fili. Ta furta, "Wow, gaskiya big ladies sun kai har sun wuce duk inda ake tunani." Shigowa suka yi cikin falon suka zauna tare da ɗaga Hajiya Jamila hannu suna faɗin, "Hi." Murmushi ta yi kannan ta ce, "Aikin ku na kyau ‘yan mata, ina so a saka ni na ji daɗi irin wanda ban taɓa ji ba, domin na jima ban haɗu ba." Ok kawai Kushfa ta ce, "Baki da damuwa, amma ina fatar account ɗinki cike yake da 'ya'yan banki." "Sosai ma kuwa 'yar nan, ku dai kawai ku yi aiki." Kafin rufe baki ta ji an yi baya da ita, ba kowa ba ne ya ja face Risha. Suna kai ta kwance kowacce ta shiga cire kayan jikinta, inda kowa ke cewa, "Wow." Abin da Hajiya Jamila ke faɗi kenan domin sun tafi da ita. Suna gama tuɓewa ita ma suka yi mata zindir. Kannan Risha da Saniyan suka shiga shafa mata jiki ta ko'ina suna mata tafiyar tsutsa. Ita kuwa ta saki jiki tana karɓan saƙonninsu. Ganin ta fara bi ne yasa kowacce ta riƙe breast ɗinta ɗaya tana wasa da shi suna lailaya mata ɗinta. Sun jima suna mata wasanni kala-kala, tunda take bata taɓa da ta ji daɗin shi irin wannan ba. A ce yau budurwar 'yan mata huɗu a kanta, kowacce da nata salon. Suna ganin Hajiya Jamila ta lafe kamar matacciya sai da ta samu gamsuwa iya gamsuwar da take so, bata taɓa tsammanin haka ba. Suka miƙe dukansu suka saka kayansu bayan kowacce ta cika ta da maƙudan kuɗi, ita ma kanta bata san adadinsu ba. Kallon Kushfa ta yi tana faɗin, "Gobe dan Allah ku zo kun ji ƙannena, domin wallahi kun shayar da ni zumar da ba za ta taɓa faɗuwa ba. Gaskiya na yi farin cikin haɗuwa da ku sosai." Murmushi suka yi kannan suka ce, "Mun gode sosai da karamci, amma gaskiya ba za mu zo gobe ba domin ƙarfe 9 jirgin mu zai tashi zuwa Najeriya, za mu raka 'yar uwanmu." "To fa, ai ni ma cikin satin nan nake son zuwa Najeriya, amma ba komai, idan ba za ku damu ba ku bari gobe sai mu je a tare a jirgi na, please." Shiru suka yi kamun can Risha ta ce, "Shikenan, ba damuwa, see you tomorrow, bye," suka faɗi lokacin da suke ƙoƙarin fita a falon. Bayan sun fita Hajiya Munira ta yi ta tsokanar Hajiya Jamila yadda take ta ihu kamar wadda bata taɓa yi ba. Ke dai bari kawai ƙawata, yaran nan sun kashe ni da daɗi kuma sun karɓi sunansu na big ladies wallahi. Bara dai na yi wanka, ta faɗa tare da nufan bedroom ɗinta domin duk wannan taɓara a falo suke yin ta. Allah ya shirya bayansa duka mai wannan ɗabi'ar ko wata mummunar ɗabi'a. Allah ka shirye mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'an mu baki ɗaya da musulmai baki ɗaya dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safiya dukansu suna airport, kowacce cikin shirinta. Saniyan ce ta kalli Risha kannan ta ce, "Dear, na ji daɗin kiran da mom ta yi miki domin don mu samu neman guy ɗin nan General Ashfaq Ahmad. Kin san an ce yana Najeriya, kuma kin ga mun yi ta jiran ya dawo har yanzu shiru." "Gaskiya ne fa dear, ni ko wallahi har da ɗaukin ganin Sis Zilat ya sa zan bi ku domin yarinyar tana burge ni sosai wallahi," cewa Tina. Murmushi Risha ta yi kannan ta ce, "Ki dai bi a hankali domin Zilat ba kanwar lasa ba ce. Duk wanda ya kawo mata wargi, domin bata san muna wannan harkan ba kuma na san ba ta yi, to don kar ki kwafsa mana." Dariya suka sha ita da dukkansu kamun wani ya wata magana sai ga Hajiya Jamila ta iso. Haka yasa suka kwasa dukansu suka shiga jirgin, a take ya ɗaga da su sararin samaniya, sai mu ce Allah ya sauke su lafiya. Lagos, tun da sassafe Suraj ya nufi Abuja domin ya ɗauko Ashmat. Shi ko Khalil tun jiya ya kawo mata duk abin da take buƙata lokacin da ya sayo mata abin da ta ce. Yanzu kuwa daga wanka ta fito bayan ta shirya ta yi addu'a a ruwa kamar yadda ta yi jiya, ta ɗauko towel ta fara goge ma General Ashfaq jikin shi. Amma yau saɓanin jiya, domin yau duk jikin shi ya ɗauki rawa yana mazari kamar ta jona mishi lantarki sosai. Abin ya bata mamaki, amma haka bai sa ta daina gogawa ba har sai da ta gama mishi duk, ta canza mishi kaya, kannan ta shiga haɗa mishi magungunan da malaminta ya gaya mata.
Daddy ne ya shigo part ɗin tun kamin ya rufe bedroom ɗin ya hango ta zaune a falo tana gyara masa wasu itatuwa. Cikin mamaki ya kalle ta. Bayan ta gaida shi ya tambaye ta, "Menene wannan abin?" Cikin jin kunya ta ce, "Magani ne, Daddy." "Magani kuma? Maganin me, 'yata?" Ƙara duƙar da kanta ƙasa ta yi kannan ta ce, "Maganin ya Ashfaq ne." Ɗan shiru Daddy ya kamin ya saki wani irin murmushi wanda ya bayyanar da farin cikin shi a fili, ce, "To masha Allah, Allah ya taimaka kuma Allah ya sa a dace." "Amin ya Allah," ta amsa. Kannan Daddy ya fita, ita kuma ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama gyara ta shiga kicin ɗin part ɗin, duk da babu komi a ciki. Tukunya ta samu mai ɗan girma kannan ta girka ta shiga tafasa shi. Bayan ta gama ta ɗauko ta dawo falo, ruwan Zamzam ta ɗauko duk ta buɗe su cikin wata roba mai ɗan girma, kannan ta shiga karanta Alkur'ani da ayoyin kariyar sihiri masu tsaurin gaske waɗanda malaminta ya gaya mata. Tana zaune tana yin su, sallah kawai take tada ta har ta gama dafa maganin. Bata gama karatu ba tana ciki ta ji sallaman bestinta. Cikin farin ciki ta miƙe tsaye, da gudu suka runguma juna suna murna kamar waɗanda suka shekara ba su ga juna ba. Kafin Ashmat ta yi wata magana Zila ta ce, "Ba lokaci bestina, zo ki taya ni mu ƙarasa karatun nan." "Okay," kawai ta ce, kannan suka ƙarasa suka zauna cikin natsuwa suka ci gaba da yi. Bayan Zila ta nuna ma Ashmat inda ta ɗaura, sun jima suna yi, cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala duka. Zila ta kai bedroom ɗin da Ashfaq yake. Kannan ta dawo ɗaukar magani da ta dafa. Ko da ta dawo bata samu Ashmat ba, ta wuce bedroom ɗinta domin ta yi wanka. Haka ya sa ta ɗauka kawai ba tare da ta koma bedroom ɗinta, ta saka wa ƙofar key. Cikin natsuwa ta fara aiwatar da duk abin da malamin ta ya gaya mata. Abin mamaki, duk inda wannan ruwan magani ya taɓa jikin shi sai ta ga yana fitar da wani irin hayaƙi. Abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba, amma bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take sai da ta kammala tsaf. Kannan ta ɗauko man zaitun da habbatus sauda wanda ta yi wa karatun Ayatul Shifa da su Ikhlas a ciki, ta haɗa su da maganin da malamin ta ya bata, ta haɗa su guri ɗaya, kannan ta fara shafa masa bayan ta cire mishi komai a jikin shi har boxers ɗinsa. Domin zuwa wannan lokacin ta daina tsoron halittar shi. Sai da ta gama shafa mishi jikin shi tsaf kannan ta dawo gun ɗin shi kamar yadda malamin ta ya faɗa mata. Ta ɗebo maganin a hannunta ta fara shafa mishi. Ita kanta ta ji tsoron matuƙa jin yadda abar shi ta yi bala'in zafi tana numfashi a hannunta. Cikin dauriya ta ci gaba da shafa masa sai da abin ya shiga ko'ina a cikinta kannan ta daina yi. Sai da abin ya shiga ko'ina a cikinta, tun tana yi don magani har ta koma tana yi cikin shauƙi da sha'awan abin.